Madugun adawa na Tanzania ya sha alwashin kare kansa da kansa saboda rashin ganin lauyoyinsa. Isra'ila ta fuskanci mummunan farmaki daga Iran a kwana na huɗu na yaƙin da ya barke tsakanin su. Ƙungiyar EU ta damu kan yadda yaƙin Isra'ila da Iran ke girgiza cinikin makamashi a duniya. Madugun adawa na ƙasar Tanzania Tundu Lissu, wanda ke fuskantar shari'a kan tuhumar cin amanar ƙasa, ya shaidawa kotu a yau Litinin cewa zai kare kansa da kansa saboda an tauye masa hakkin ganin lauyoyinsa tun bayan da aka garkame shi a gidan yari. An kama ɗan siyasar wanda ke shugabantar jam'iyyar adawa ta Chadema tun a watan Afrilu, kuma yana iya fuskantar hukuncin kisa idan aka same shi da laifin da ake zargin shi da aikatawa. Kame ɗan takarar shugaban ƙasa Tundu Lissu yana zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin ƙasar Tanzania ke ƙara ƙaimi wajen murƙushe jam'iyyarsa ta Chadema gabanin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki da ake shirin gudanarwa a watan Oktoba mai zuwa. 'Yan adawa na Tanzania da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama sun yi tir da abin da suka kira danniya ta siyasa daga ɓangaren gwamnatin Samia Suluhu Hassan, wacce suke zargi da farfaɗo da kama karya da ta gada daga tsohuwar gwamnati ta John Magufuli. Iran ta harba makamai masu tarin yawa akan wasu manyan biranen Isra'ila a ranar Litinin a matsayin martani ga hare-haren da Isra'ila take kai mata. Kamfanin dillancin labaran AFP ya wallafa hotunan gine-gine da suka wato da wuta ta kama a birnin Tel Aviv, inda masu kashe gobara ke neman waɗanda ke binne a baraguzai. Sannan wasu makamai sun fada a garuruwan Petah Tikva da Bnei Brak da ke kusa da Tel Aviv da kuma Haifa da ke arewacin Isra'ila, inda hayaki ke ci gaba da turnuƙe sararin samaniyar su. Tun a ranar 13 ga watan Yuli ne dai Isra'ila ta kai wa Iran hari da ba taɓa ganin irinsa ba, inda ta kai farmaki kan rumbun makamai da cibiyoyin makamashin nukiliya da nufin hana ƙasar mallakan makamin ƙare dangi a cewar ta. Waɗannan musayar hare-hare tsakanin sassan biyu sun yi sanadin mutuwar akalla mutane 224, ciki ko har da 24 daga Isra'ila, tare da raunata fiye da mutane 100 a Iran, a cewar alƙaluman hukumomin ƙasashen biyu. Ƙungiyar Tarayyar Turai na neman haɗa kai da Amurka domin hana tashin goron zaɓe na farashin makamashi sakamakon yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Iran. Shugabar hukumar zartaswa ta Ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce ta tattauna da shugaban Amurka Donald Trump, inda ta ce a shirye take ta yi aiki da sauran abokan hulɗa don tabbatar da kwanciyar hankali a kasuwannin duniya. Babbar jami'ar ta EU ta bayyana hakan ne a taron buɗe ƙasa wato a buɗe taron ƙasashe masu arzikin masana'antu na G7 da ke gudana a ƙasar Canada. A tsokacin da ta yi, von der Leyen ta EU ta ce tana sa ido kan tasirin da yaƙin Isra'ila da Iran zai haifar a kasuwannin makamashin duniya. Shugaba Donald Trump na Amurka da kuma shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz na daga cikin waɗanda suke halartar taron na ƙasar Canada. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Jami'an kiwon lafiya na ƙasar Indiya sun fara miƙa wa iyalai gawarwakin waɗanda suka mutu a hatsarin jirgin saman Air India a makon da ya gabata. Sai dai an bayyana cewa da dama daga cikin iyalan waɗanda suka rasu na ci gaba da jiran sakamakon gwajin ƙwayoyin halitta domin tantance 'yan uwansu. Amma dai an gudanar da jana'izar wasu daga cikin waɗanda ibtila'in ya ritsa da su. Mutane 279 ne suka mutu, yayin da fasinja ɗaya tak ya tsira da ransa bayan da jirgin da ke kan hanyar sa ta zuwa birnin London da na ƙasar Ingila ya yi haɗari tare da ƙonewa ƙurmus a wata unguwa jim kaɗan bayan tashinsa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa za ta rage yawan taimakon jin kai da take bayarwa sakamakon matsalar ƙarancin kuɗi mafi muni da take fuskanta. Sai dai wannan matsayin zai ƙara dagula halin dubban wato mutane da ke cikin wato rikice-rikice a wannan shekarar. Matakin da shugaba Donald Trump ya ɗauka na kawo ƙarshe ko kuma rage tallafin da Amurka ke bayarwa ne ya jefa ɗaukacin sassan duniya cikin ruɗani, inda kuɗin ya zama kaso mafi tsoka na kasafin hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma ƙungiyoyin zama ko kuma ƙungiyoyi na wato na ƙasa da ƙasa. Wata sanarwa da hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ta fitar ta bayyana cewa ta yi nasarar tara dala biliyan 5.5 kacal daga biliyan 44 da aka yi nema da farko domin kula da jin kai a Sudan da Gaza da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Bama da kuma Ukraine. Gwamnatin Amurka na duba yiwuwar faɗaɗa jerin ƙasashe da za hana talakawansu shiga ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito cewa ma'aikatar harkokin wajen Amurka na tunanin ƙara ƙasashe wato 36 cikin jerin waɗanda ba za a bar 'yan ƙasar su shiga Amurka ba.
A farkon watan nan ne da shugaba Donald Trump ya rattaba hannu kan wata doka ta haramtawa 'yan ƙasashe 12 shiga Amurka saboda barazanar tsaro, ciki ko har da abin da ƙasar ta kira 'yan ta'adda daga ƙasashen waje. Sabbin ƙasashen 36 da ke fuskantar barazanar hara su shiga Amurka sun haɗa da Senegal, Tanzania, Uganda, Sudan ta Kudu da kuma sauransu. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To a shirin ne muna tafi da labarin wasanni da noma da raya ƙasa, amma barin fara da rikicin Gabas ta Tsakiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bi sauran ƙasashen duniya wajen nuna damuwa kan ɓarkewar yaƙin Isra'ila da Iran, wanda Isra'ila ta fara kaiwa Iran ɗin harin farko cikin daren Alhamis zuwa wayewar garin Juma'a. Batun da ke ƙara haddasa fargaba kan yiwuwar dagulewar harkokin tsaro a Gabas ta Tsakiya. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Hare-haren na amfani da muggan makamai masu muni da lahani da ke ci gaba da faruwa tsakanin Isra'ila da ƙasar Iran ɗin na tada hankali sosai a Najeriya da ma sauran ƙasashe da dama. Abin da ke dalilin zubar da jini da ma ƙara ɗaga hankali a yanayi na zaman ɗarɗar da ake da shi a yankin Gabas ta Tsakiya. Gwamnatin Najeriya ta kai ga sanya baki a cikin al'amarin. A sanarwar da daraktan yaɗa labaru na ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen wajen Najeriya Kimiebi Ebienfa ya sanya wa hannu, Najeriya ta buƙaci ƙasashen biyu da su sassauta tare da nuna haƙuri domin kawo ƙarshen waɗannan hare-hare. Dr. Faruk Bibi Faruk masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne da ke Najeriya.
To ni dai a gani na babbar illar da za ta faruwa akan wannan yaƙi da Isra'ila ta tono na Iran shine ƙasashe su fahimta, mutanen duniya su gane cewa wato babu wani abu wai tsarin tafiyar da dokoki na duniya da yake dawwamamme da ƙasashe suke wa biyayya akan dole. Kuma abin tsoro shine wane matakai ƙasashe za su fara ɗauka don su samo wa kansu wannan zaman lafiya.
Barkewar rikici na yaƙi ta amfani da makamai masu linzami a tsakanin Isra'ila da Iran, ƙasashen biyu da dukkaninsu ke da ƙarfi na makaman ƙare dangi, babban tashin hankali ne da ya ƙara mayar da hannun agogo baya ga zaman lafiyar duniya, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya da dama can hare-haren da Isra'ila ta kai akan Falasɗinawa ya jefa miliyoyin 'yan gudun hijiran Falasɗinawa cikin mawuyacin hali. Ƙungiyar 'yan uwa musulmi ta IMN ta Najeriya ta bayyana alhini tare da kiran a kamanta adalci. Farfesa Abdullahi Ɗanladi jigo ne a ƙungiyar ta 'yan uwa musulmi ta IMN a Najeriya.
Babu wani dalili da zai sa Isra'ila ta je ta kai ma ƙasar Iran hari. Sun daɗe suna tsokana Iran, bata ce musu komai ba, ta ƙyale su. To kwatsam ana cikin haka ana cewa za a tantauna ko ana tantauna a batun nukiliya, kawai sai Isra'ila ta yi gaban kanta ta je ta kai hari. Ba wani wanda zai goyi bayan wannan abu da aka yi, ballantana mu da muke kan irin tafarki ɗaya da su na ganin cewa adalci ya tabbata a bayan.
A halin da ake ciki dai, ƙasashen duniya na ci gaba da kira ga ƙasashen biyu na Isra'ila da Iran da su kai zuciya nesa tare da dakatar da kai hare-hare a kan ƙasashen juna. To sai dai ga Dr. Faruk Bibi Faruk na ganin ya kamata a wuce mataki na kushe lamarin ta fatar baka domin ɗaukan matakai na zahiri, musamman ga ƙasashen da ke iya tsawata masu.
A gaskiya a yanda abubuwa suke nuna, ƙasa ɗaya ce take da dama akan Isra'ila yanzu da za ta iya tsawata mata, wacce kuma 'yan siyasan ƙasar su kuma Isra'ila tana da dama da su ta take tsawatar musu. Wannan ƙasa ita ce Amurka. Idan Amurka tsawatawa Isra'ila za ta daina kai hari, kuma a yanzu a yanda ake tafiya ba san 'yan Iran ba ne ci gaba da wannan yaƙin, su ma 'yan Isra'ilan ba jin daɗin yaƙin yanzu suka fara yi ba, amma suna ganin akwai ɗaurin gindin da zai zo musu daga ƙasashen Amurka da ragowar ƙasashen Turawa.
Ƙwararru na bayyana cewa amfani da makamai masu linzami a yaƙi irin wannan yana da mummunan makoma ga rayuwar bani Adama da ma dabbobi da sauran tsirrai. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda yayin da ya rage shekaru 2 a gudanar da babban zaɓen ƙasar.
Da alama al'amura sun fara dagula lissafin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar, inda a babban taron ta na shiyar arewa maso gabas ya bar baya da ƙura sakamakon zargin ƙoƙarin wancakalar da ɗansu daga ci gaba da zama mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima, a zaɓen 2027. An dai watse daga taron dutse hannun riga. Kamar da za ku ji ƙarin bayani daga wakilin Al'amin Suleiman Muhammad.
Irin hayaniyar da aka yi kenan yayin da shugabannin jam'iyyar APC suka ƙi bayyana sunan Kashim Shettima a matsayin wanda zai taimakawa shugaba Tinubu a takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2027. Taron wanda aka gudanar da shi a Gombe na da manufar nazarin makomar jam'iyyar da kuma tabbatar da goyon bayan Shettima da Tinubu domin yin wa'adi na biyu. Sai dai yadda shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da mataimakin shugaban jam'iyyar na yankin Arewa maso gabashin Najeriya Mustapha Salihu suka ƙi goyon bayan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima domin wa'adi na biyu ya sa aka tada yamutsi a taron. An dai baiwa hamata iska, an jefi wasu shugabanni da kujeru da robobi, kuma da ƙyar da gumin goshi aka iya fidda shugaban jam'iyyar na ƙasa saboda masu adawa da abin da ya yi na ƙin bayyana sunan Kashim Shettima. Duk da cewa bayan sauƙin hayaniyar mataimakin shugaban jam'iyyar APC na yankin arewacin Najeriya Alhaji Ali Bukar Dalori ya sanar da amincewar jam'iyyar da yin takarar Tinubu da Kashim Shettima, masana na ganin an samu baraka da ke da wuyar gyarawa.
Tinubu Kashim Shettima 2027.
Amma a cewar ambasada Hassan Mika Ardo, ɗaya daga cikin mahalarta taron, babu wata matsala, za a iya ɗinke wannan barakar.
Kowa ya sani jam'iyyar APC ba ta da matsala wajen daidaita lamura. Yanzu da aka samu nan kuma kowace jam'iyya ana samun irin wannan, amma muna tabbatar muku cewa wannan ba wani abu ba ne a siyasa.
Shi kuma Dr. Umar Adamu na jami'ar jihar Gombe bayyana cewa yayi abin da ya faru ya nuna ƙarara shugabannin ba su damu da yanayin da talakawan ƙasa suke ciki ba.
Shugabanni a ƙasar nan ba halin da talakan ƙasa yake ciki ko halin da ƙasa take ciki na taɓarɓarewar al'amuran tsaro, ilimi, tattalin arzikin ƙasa ne a gabansu ba. A su maganan takara ce kawai a gabansu. Babu yadda za a yi a ce shekara 2 da fara mulki hankali ya koma kan wa za a tsayar takara a kujera kaza. Tuya su ma ba su aminta da juna ba, wanda yake kai ma ana so a ture shi ko a cire shi.
To sai dai Dr. Muhammad Bello da ke zama shugaban sashen horar da tarihi da hulɗa da ƙasashen waje na jami'ar jihar Gombe kuma masani a harkokin siyasa, da wuya jam'iyyar ta iya tabuka abin kirki inda aka cire Kashim Shettima a wannan tsarin.
To a da ɗin ma da shi Kashim ya kawo Borno ya ka kare baranta, kuma yanzu in an fusata Borno an fusata Yobe, wanda kuma ga Atiku wanda ake gani ƙarfin zai ƙara ƙaruwa. Don haka ta bayyana kuma ta tabbata idan har aka cire Kashim babu inda za a kai wannan kujera ya zauna daidai APC ta iya samun nasara. Ko ka ɗauka ka kai misali arewa maso yamma, wa za ka ba su haɗu su yi? A da ɗin ma ba su yi ba, wanda a yanzu kusan fushin talaka ya fi yawa akan shi wannan gwamnati da shi Bola Ahmed Tinubu ba kaman da ba.
Yanzu haka dai tana ƙasa tana dabo kan makomar haɗa takarar shugaba Bola Ahmed Tinubu tare da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima, wanda aka ruwaito gwamnan jihar Borno na cewa in ba Kashim a wannan tsarin, APC ta manta da yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a zangonmu na biyu na yaɗa shirye-shirye daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Za ku iya bibiyar mu kai tsaye ta shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM abokan hulɗar DW Hausa a nahiyar Afirka, a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. To madalla. Matsalolin tsaro a Najeriya na ci gaba da jefa al'ummar ƙasa cikin tashin hankali sakamakon yadda ake samun asarar rayuka a wasu sassan ƙasar. Ko a ƙarshen mako ma an fuskanci rikici a jihar Benue da ke tsakiyar Najeriya, lamarin da ya janyo girke jami'an tsaro a wurare daban-daban.
Bayan wata zanga-zanga da ta rikide zuwa tarzoma. Wakilinmu na jihar Plateau Abdullahi Maidawa Kurgwi ya aiko mana da rahoto daga Jos.
Matasan na jihar Benue dai na nuna fushinsu ne kan yadda rayukan jama'a ke ci gaba da salwanta, inda na baya-bayan nan shine yadda wasu rahotanni ke nuna cewa fiye da mutane 100 suka rasa rayukansu a sakamakon harin 'yan bindiga da ya auku a daren Juma'a har zuwa wayewan garin Asabar a garin Yelwata da ke karamar hukumar Guma, lamarin da ya kai ga ɗaukan wannan mataki na zanga-zanga. Kuma a cewar wannan matashiya da ta kasance cikin masu zanga-zangar, ba za su zama 'yan gudun hijira ba a ƙasarsu na gado, don haka suka ɗauki wannan mataki na zanga-zanga. Tana cewa a shekarar bara kawai an raba mutane 500,182 da gidajensu na zama, ba a batun dubbai da suka rasa rayukansu. Muna da sansanoni na 'yan gudun hijira aƙalla 21 a jihar Benue, kuma duk wannan na faruwa ne a ƙasar da ke da hukuma. Sun yi zurum suna kallo, sai kullum su ce suna iyaka ƙoƙarinsu. Don haka matasa mu ba za mu zuba ido muna kallon wannan lamari na ci gaba da aukuwa ba. Su daina siyasantar da rayukan al'umma. Matasa masu zanga-zangar dai sun rufe manyan hanyoyi da ke shiga jihar Benue a jiya Lahadi, inda matafiya suka shiga mawuyacin hali. Na tambaye shugaban ƙungiyar direbobi na jihar Benue, Ibrahim Garba Japan, ko wani hali ake ciki wayewar garin yau Litinin?
Ba wani damuwa, hanya ana bi, kuma yara sun je makaranta, masu sana'a sun je wurin sana'arsu, kasuwa buɗe yake, kuma motoci suna bin hanyar lafiya zuwa Makurdi yau ɗin nan. An zuzzuba jami'an tsaro a wurin flashing point, wurin ne kamata a zuzzuba su, an zuzzuba su.
Kenan na fahimce ka yau garin Makurdi ba wata matsala.
A babu. Tun ranar satin nan hankali ya tashi domin a Daudu an rufe hanya, motoci kan motocin biyu, trailer biyu ana takin nasu.
Al'ummomin jihar Benue dai na zargin Fulani ne da kai musu hare-hare. To sai da azantawar mu da shi ɗazu-ɗazun nan, shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah reshen jihar Benue har Risku Muhammad ya shaida min cewar yanzu haka Fulani mazauna jihar Benue na cikin mawuyacin hali. Don kuwa tun bayan harin garin Yelwata ake kai musu hare-hare a sassan jihar.
Yanda za ka yi ka shiga ma gari ma kana jin tsoro. In kana cikin gari, yanda za ka fita ma ka je gidanka ma kana cikin tsoro, dole sai dai ka ɓoye kanka ka zauna ka yi shiru. In kuma kana cikin daji, yanda za ka yi ka shigo gari ma ba hali. Tun shekaran jiya ba hali wani in kai ba Filatani ka fita kanka kana yawo ko kana bin hanya. Mu Filani wanda muke jihar Benue, hatta matan ma masu tallan nono ma waɗansu ma ba su samu suka je gida ba.
Tun yaushe ne wannan lamari ya faru na bayanin da kake yi ɗin nan?
Tun ran Juma'a da yamma abin ya faru zuwa ran Asabar zuwa ranar Ladi jiya.
Tun a daren jiya ne dai babban sifeta janar 'yan sandan Najeriya, Kayode Egbetokun, ya ba da umarnin tura ƙarin jami'an tsaro a wurare da aka fi samun tashin hankalin na baya-bayan nan, kamar Agatu, Akpa, Gwaita Yamma da kuma wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Guma, bayan waɗanda aka kai su garin Makurdi da nufin tabbatar da doka da oda. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar, iyalai da abokan arziki na wasu ɗaliban ƙasar biyu da ke karatu a ƙasar Rasha sun shiga fargaba da rudani sakamakon ɓatan dabo da ɗaliban suka yi yau kusan watanni 3 babu jin ɗuriyarsu. Lamarin da ya sanya ƙungiyar ɗaliban ƙasar masu karatu a Rasha yin kira ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta gaggauta ɗaukar matakan da za su janyo ko kuma za su sanya gano inda ɗaliban suka makale. Wakilin a Yamai Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da wannan rahoto.
Ƙungiyar ɗaliban ƙasar Nijar a ƙasar Rasha ce dai ta fara sanar da wannan labari na ɓatan daban da ɗaliban ƙasar guda biyu, wato Abdullahi Isaka Ismail da kuma Adamu Abdullahi Ismail, waɗanda abokanin juna ne da amma suka kwashe kusan watanni 3 babu ɗuriyarsu a cikin ƙasar ta Rasha. A shekara ta 2023 ne dai waɗannan ɗalibai guda biyu 'yan kimanin shekaru 27 bakwai suka je a ƙasar ta Rasha domin yin karatu. Kuma Malam Halidu Sani Mamman Kabiru, shugaban ƙungiyar ɗaliban ƙasar ta Nijar a ƙasar Rasha, ya mana ƙarin bayani kan batun ɓacewar abokanan nasu, yana mai cewa.
Tun wata na Mars sauran ɗalibai suka tuntuɓo ga ƙungiya ta ɗaliban Nijar da suke a Rasha, suka kwatanta man da cewa ɗalibin ga biyu makusantansu ba su da labarinsu, kuma wanda suke ma'amala da su suma ba su da labarinsu. To mu mun aza kama abu ne wanda ya shahi harka ta karatu, in kana karatu kana iya ka kashe wayarka, daga baya sai ka buɗa. A kwana a tashi aka tuntuɓi wancan, shi ma babu labarin shi, kuma ni da kaina na taɓo.